Allah Eyo Abacha, I am in love with her, and aurenta zan yi, don Allah ka haɗa ni da ita. Ku saurara ku ji yadda al'amarin ya kasance. Daga nan kuma suka take motar, and thank God suna isa su ma suka isa. Ƙememe ya Sadauki ya ce, ai ba a isa a raka su ba, daga nan ya isa, ya gode haka. Dariya suka yi suna tafa hannu, Yaya Khalil ya dakatar da shi, a kunnensa ya raɗa masa, ka bi min ƙanwata a hankali, ka ji ko? Wani kallo ya cilla masa yana faɗin, dalla ku bar min gida. Gaurayen banza, in kun ji haushi kuma gobe a ɗaura naku. Kar ku manta, muna a Babban Gida kashi na 59. Mu ci gaba. Daga haka ya shige ciki ya ajiye ledar da suka bashi. Dawowa ya rufe ƙofa kafin ya koma. Lokacin da ya shiga bai tarar da ita ba. Ƙarar ruwan da ya ji ya sa ya fahimci cewa tana toilet. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya tafi ɗaya bedroom ɗin ya yi wanka, sannan ya saka wasu milk pajamas masu tsananin taushi. Bayan ya feshe jikinsa da turare ya fito, ya nufi bedroom ɗin da take. Lokacin har ta haye bed ta ja blanket. Sallamar da ya sa ta miƙe tana zare ido. Ba tare da ya kalle ta ba ya zube kan lallausan kafet ɗin da ke ɗakin. Ledar ya fara buɗewa, tuni ƙamshin ya cika hancinta. Yunwar da ta tara a lokacin ta tashi, ta ce bata san zama ba. Fara ci yayi bayan ya saka a plate. Can ta ga bai kula ta ba, da alamar ba zai ce ta zo ta ci ba. Kawai sai ta sako kanta ƙasa, ta zauna ita ma ta saka ba tare da ta ce da shi komai ba. Ita ta fara tashi ta nufi toilet. Bayan ta yi brush ta dawo ta haye bed. Sai lokacin ya Sadauki ya gama cin nasa. Korawa ya yi da yogurt ɗin da ta bari, daga nan shi ma ya miƙe. Ƙasa-ƙasa ya ce, ki alwala, ina zuwa. Sauran kazar ya fice da ita zuwa kicin, kana ya wuce ɗaya bedroom ɗin da ya mallaka wa kansa. Brush ya yi, daga nan ya ɗauro alwala. Lokacin da ya koma ita ma alwalar ta yi, ta saka ƙatoton hijabi. Babbar praying mat ta shimfiɗa musu. Yana zuwa suka tada sahu kamar yadda ma'aiki ya koyar don nuna godiyarsu ga Allah. Raka'a biyu suka yi, sannan ya dafa goshinta ya karanta addu'ar da manzon Allah ya yi umarnin kowanne ango ya karanta ta ga matarsa a darensu na farko. Daga nan kuma ya yi mata tambayoyi kamar yadda addini ya shar'anta. Ta ba shi amsoshi yadda ya kamata, hakan ya sa ya ƙara gode wa Allah da kyautar macen da ya ba shi. Fatansa Allah ya sa zamansu ya kasance alkhairi. Daga nan kuma ya ce ta tashi ta kwanta. Sai da ta kwanta, daga nan kuma shi ma ya naɗe praying mat ɗin bayan ya yi shafa'i da wutiri nasa kamar kullum, tukun ya nufi bed ɗin ya kwanta. Mamma kuwa yau kwanan baƙin ciki ta yi, musamman idan ta tuna shi kenan an ɗaura auren ɗanta da wannan shegiyar yarinyar. Da ƙyar bacci ya ɗauke ta, gashi kuma kuɗaɗen da ke hannunta sun ƙare. Kayan abinci da ta siyo ma yanzu saura kaɗan. Tunani take ta ina za ta samu kuɗi, gashi Daddy har yau bai je biko ba, bare ta sa ran zai bar ta ta koma. Daga ƙarshe dai haka bacci ɓarawo ya sace ta. Prince Bello kuwa, ko da suka koma daren nan hana su bacci ya yi. Ko mutum ya fara bacci, sai ya tayar da shi yana faɗin, "I am in love," sai kuma ya yi murmushi. Samun sauƙinsu da bacci ɓarawo ya sace shi tukun suka samu suka rintsa. Devil Clans. A daren yau sai da suka gabatar da meeting na musamman don taimakawa uwar gijiyarsu ta cimma burinta. Akuyoyi da tauruna 10 aka bata, ta sha jininsu a lokacin saboda ƙarfin ikonta ya ƙaru. Daga ƙarshe dai suka rufe taron, kowa ya ɓace ɓat kamar ba a halicci mutane a wurin ba. Zara's Pop. Lokacin da su Nasirin suka dawo, already ta yi bacci. Tayar da ita suka yi, suna mitar me yasa bata faɗa musu bata da lafiya ba. Tunani ta yi, can ta ce musu su yi haƙuri. Dandalin hira suka tayar su ma. Nasirin ta ce, Zara, kika tafi aka sha da rabonki. Ina baki labari, Yaya Khalil. Naina ce ta katse ta tana rufe mata baki. Zara ta harari Naina, ta ce, dalla malama, me hakan? Nasirin, ina jinki. Bakinta ta janye tana dariya, ta ce, wato Zara, ashe Naina tun ba yau ba raina mana hankali take. Ashe ita da Yaya Khalil love suke sha ba mu sani ba? Zaro ido Zara ta yi, ta ce, lallai Naina, kin shammace mu ashe. Zakiya ta ce, wai kina nufin ki ce min baki san Naina ba? Ni tun ba yau ba na fara jiyo kamshi kamshin hakan. Shi yasa koyaushe za ki ga tana rubuta laitake a littattafanta, ashe Yaya Khalil take nufi. O ni Fadimatu. Dariya Zara da Nasirin suka yi. Zara ta ce, o ni Zara'u, ashe dai su Naina an tafasa. Hararar ta Naina ta yi, tana kai mata dukan wasa ta ce, to ina ruwanku da ni ne, na ga ke ma Zaran kina yi.
Ni Zara, rufa min asiri, ban kai ba tukunna. Hararta ta yi a karo na biyu, sannan ta kalli su Rumaisa. Wai ku har yanzu ba ku san Zara ma tana yi ba? Cike da zumuɗi Rumaisa ta ce, ba mu mu sha. Dariya ne ta yi, sannan ta ce, ban tabbatar ba, I am joking, amma na san cewa dukkanku akwai waɗanda ke burge ku cikin familin nan. In za ku fito, ku fito kawai, don ni dai da na gama secondary school zan auri Yaya Khalil ɗina. Dukan wasa suka kai mata. Zakiya ta ce, "Ni fa ba zan yi auren gida ba, duk da cewa Yaya ta ci na mugun burge ni, amma ba na jin zan iya aurensa, ko da a ce ya furta kalmar so gare ni." Kama baki Nasirin ta yi, ta ce, baki dai faɗa ma soyayyarsa ba, tuni kuka ba da kai, ku dai duk ina ganin ku, kowa zan ga ina zai je. Lallai Zakiya, ɗan uwan nawa kike cewa ba za ki aura ba? Rumaisa ta faɗa. Ni kuwa kin ga ya Awwaf yana matuƙar burge ni wallahi, da zai ce yana so na, da gudu zan yadda, mu yi aurenmu da mun yi kandi. Kafin mu ci gaba, ina gode wa DJ Collection, Lubaina Yusuf, Salamu Suleiman da kuma sauran masu yin comment, ban manta da ku ba. Ina godiya sosai. Sai mu ci gaba. Baki buɗe Nasirin ke kallon su, ta ce, Allah ya shirya mun ku ƙannena, amma kun ba ni kunya. Ni dai har yanzu ban fara tunanin wani aure ba, la'alla sai zuwa nan gaba. Ke kuma Zara yauwa. Gyara zama suka yi don jin mai Nasirin ɗin za ta ce. Wannan guy ɗin da ya yi miki liƙi daga ina rai? Raurau da ido Zara ta yi, ta ce, wanne kenan? Dariya dukkansu suka yi. Rumaisa ta ce, ‘'yar rainin sense, wannan abokin Yaya Sadauki ɗan sarkin Adamawa. Zaro idonta ta yi ta ce, na shiga uku. Rufa min asiri Rumaisa, wallahi ban san wani ɗan sarki ba, ku yadda da ni, ƙarya take. Ta faɗa tana bin kowannensu da kallo. It's okay, na yadda da Zara. Please to sleep, don ni na gaji. Da haka aka rufe zancen, kowa ya kwanta. Washe gari around 11 p.m. sai ga ango da abokansa sun fito gaisuwa. Prince Bello dai kyalla ido yake ya ga ta ina tauraruwar tasu za ta bullo. Lokacin da suka shigo kuma, Zara ta biyo Zakiya da gudu kanta bata lip balm, ai ta riga ta yin wanka. Ba su yi tsammani ba kawai suka ji muryar Yaya Khalil yana faɗin, "Hi girls." A zabure suka jiyo duka su biyun daidai lokacin da Prince ya yi tozali da abar begensa. Cike da kunya suka gaishe su. Da sauri Zakiya ta koma bayan ta faki idonsu. Zara na shirin wucewa ta ji Yaya Sadauki ya ce, "Zara, please ki sanar da Hajjati zuwanmu." Kai ta gyaɗa tare da wucewa bedroom ɗin Hajjati. Shi kuwa Prince sai maimaita sunanta yake a ransa. Murmushi ya yi, ya ce, "She must be Zara, kyanta, komai nata daban yake da na sauran. I love you." Tunaninsa ya katse ne da fitowar Hajjati, Zara na biye da ita. Kicin ta nufa ta kawo musu drinks da snacks. Daga nan ta koma bedroom nata, tana cika tana batsewa. Wai Rumaisa ta jawo musu Yaya Sadauki ya gansu suna gudu. Dariya suka yi don ba su ga abin ɓata ran ba. Naina ta ajiye wata killer smile kan fuskarta, ta ce, saura kaɗan. A tare suka ce, a yi me? Waskewa ta yi ta ce, nothing wo. Kun san dai this week za a fara registration na JAMB ko? Eh, eh, haka fa, wallahi har na manta. Zara ta ce, ni ma dai na manta. Ya kamata mu ci serious mu fara karatu don mu samu na tafiya jami'a. Au, ashe ku kun ce daga nan shi kenan. To Allah ya kiyaye. Kallon banza suka bi ta da shi. Naina ta ce, sai aka ce miki kuma mun gama? Ai za mu yi a gidan mazajenmu ko? Allah! Ta ba ta amsa tana sakin dariya. Daga nan ta janyo school bag nata ta fara fidda littattafai. Duk mai son cin serious sai ya min magana don na sa shi a layi. Su o'o kuma zan ce yaya ya siyo muku littattafan soyayya. Yayi? Ta idisa tana ɗage musu gira. Shigowar Anti Na'ima ya sa Zara tasowa da sauri ta ɗauki Aryan, sai washe mata baki yake. Da harara Anti Na'ima ta bi Naina. Shi ne kika bar ni ni ɗaya a can ko? Na ga Yaya Junaid yana nan. Tunda suka fito yake damun Yaya Sadauki akan Zara, amma ko ƙala bai ce masa ba. Kamar maye haka yake ta masa magana. Allah eyo Abacha, I am in love with her, an aurenta zan yi, don Allah ka haɗa ni da ita. Banza ya ƙara masa, amma an ce akan abin da kake so baka fushi. Da ya gaji sai ya dawo gun Yaya Khalil. Aboki, ko ina da wani hali ne da yasa ba za ku bani ita ba? Wallahi I do love her with all my heart. Ai ga ka gata, babu wanda ya yi maka shamaki da ita. A ganin ku amsar da Yaya Khalil ya bashi Anya babu lauje cikin naɗi kuwa? Mu kasance da ku a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.